Barka ku da kasancewa tare da ni. Al'umma a Nijar, muna muku fatan alheri. Muna muku fatan alheri. Labarin da muke ɗauke da shi a yau shine sojojin ƙasar Faransa wanda suka rage a jamhuriyar Nijar yau ne suka bar Nijar. Lalle sojojin wanda suka rage 91 ne wanda suke cikin ƙasarmu ta Nijar, cikin soji 3,500 wanda tun can kwanan baya wanda suka daga cikinsu wanda suka bar gida jamhuriyar Nijar. Lalle yau Juma'a ranar 22 ga watan Disamba shekara ta 2023 sojojin ƙasar Faransa waɗanda suka yi saura suka bar jamhuriyar Nijar, kamar yadda muka gani a rubuce a bisa shafuka na sada zumunta. Idan farko ne zai tafi wannan tasha ta mai albarka Media TV, ku danna mana subscribe, ku like, ku share. Mun gode biyar da kuke muna a kowane lokaci. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya yi jawabi jiya Alhamis a zauren majalisa na ƙasa, inda ya ma 'yan ƙasa bayani cewa lalle ya kamata a maido dangantaka tsakanin jamhuriyar Nijar da Benin. Ya ce tun biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi ma shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, ƙungiyar ECOWAS da duniya sun sama Nijar takunkumi wanda ba a taɓa samu wata ƙasa shi ba, inda ya ce lalle Nijar tana alfahari da tashar ruwa ta ƙasar Benin wajen shigowa da kayan abinci kuma da magani da kayan kasuwanci. Lalle ya ce yana buƙatar a gaggauta maido dangantaka tsakanin jamhuriyar Nijar da Benin. Menene ra'ayinku? Wane ra'ayi kuke da shi wanda dai kun san dai shugaban ƙasar Benin Patrice Talon yana daga cikin waɗanda suke cikin wanda lokacin da aka sama Nijar takunkumi shi ma ya rufe iyakoki wajen ganin cewa wannan takunkumi da aka sama jamhuriyar Nijar. To wasu na ganin cewa ya hango wani abu wanda ya ga an karkata akalan ganin cewa za a mai da hankali a tashar ruwa ta ƙasar Togo, shine yake fargabar cewa idan Nijar ta mai da hankalinta a tashar ruwa na ƙasar Togo, to lallai shi ya san da cewa ya faɗo kuma ƙasar shi za ta faɗi, saboda a mahi kaso mai yawa 'yan kasuwa na Nijar su ne ke hiddowa kaya a tashar ruwa ta ƙasar Benin. Menene ra'ayinku? Wane fata kuke da shi? Fatan alheri zuwa gare ku al'ummar Nijar, kuma na sharing da liking, da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku same shi, ku danna mana alamar ƙararrawa. Fatan alheri zuwa gare ku, mun gode da bibiyar da kuke muna a kowane lokaci. Ku kasance tare da mu wajen san damar ba da damar da mun ɗaura sabon bidiyo kuma mu dinga kawo muku labarai na Nijar wanda babu sarrai a cikinsu. A kowane lokaci za mu dinga kawo muku labarai irin wanda kuke so. Ku dinga rubuta mana ra'ayoyinku da kuma da shawarwari wanda za ku ba mu wajen irin labaran da kuke buƙata wanda za mu dinga kawo muku. Fatan alheri zuwa a gare ku.